Sifika na Niger shi ya bugo min waya yake gaya min wata mata ‘yan kidnapping sun kama mijinta, suka ce sai an ba da miliyan 1 za su sako shi. Aka zo aka harhaɗa, aka harhaɗa, aka harhaɗa, aka ba su miliyan 1, suka ce sai an ƙaro miliyan 1. To akwai ‘ya'yanta biyu sun isa aure, sai aka ce wa mazan su kawo kuɗin auren. Da suka kawo kuɗin aure, sai aka harhaɗa kuɗin auren, sai aka kai wa ‘yan fashi. Bayan sun karɓi miliyan 2n a hannu kuma sai suka kashe mijin. Da suka kashe mutumin, yanzu kuma gashi har da kuɗin auren ‘ya'yansa aka haɗa aka ba su. Saboda haka sai su kuma waɗannan angwaye suka ga har yanzu ba a sa rana aure ba. Sai suka ce fa su ya kamata a yi auren nan ko a dawo musu da kuɗinsu. Wannan baiwa Allah ta nemi wannan sifika ɗan majalisa, ta kai masa koke. Yasa aka bincika, ya tabbatar da gaskiyan hakan, ya ba ta kuɗin da za ta aurar da yaran da kuɗin da za ta yi hidimarsu gaba ɗaya. Sai ya ce to watakila ba wannan matar ce kaɗai mai irin wannan matsalar ba. In an bincika za a iya samun marayu wanda wannan fitintinin sun kashe musu iyaye kuma suna nan zaune sun isa aure amma ba abin da za a yi musu aure. Sai kafa kwamiti a yi masa bincike. Da aka tashi aka binciko masa yara 170 da 'yan kai waɗanda duk sun isa aure amma auren ya ƙi yiwuwa saboda an kashe musu iyaye ko dangi ko 'yan uwan da za su taimaka musu su yi auren. To sai ce a cikinsu a je a tace masa guda 100 wanda aka san na farko marayu ne, an kashe musu iyaye, na biyu ba su da abin da za su yi auren, na uku ba su da dangin da za su taimaka musu. To aka je aka tantance masa yara guda 100 marayun da iyayensu aka kashe su. Saboda haka ya kafa kwamiti a je a binciko kowanne kayan ɗaki matsakaici nawa za a kashe. Aka lissafo 500,000 500. Ya ba da miliyan 50 kowace a yi mata kayan ɗaki na 500,000. Sannan ya kirawo angwayen guda 100 da za su aure su, su kuma ya ba su miliyan 5, kowa ya je ya biya sadaki na 50,000 50,000. Ya ce kuma abin da kai niyya za ka ba wa yarinya kuma wannan naka ne, sai ka ba da abin da kai niyya. To da ya gaya wa gwamna, shi kuma gwamna ya ce to ai ba za a bar su haka ba jari ba, kowace zai ba ta jari na 100,000 100. Haka shi kuma zai biya miliyan 10, kowace a bata ta je ta fara sana'a a gidan mijinta da jari na 100,000 100. Zaka kuma aka ce a gayyato Malam Daurawa, shi kuma ya halarci wannan biki. Aka siyo min tiket na jirgi, aka turo min da 'yan rakiyata, za mu je mu halarci wannan aure da za a yi na marayu guda 100. Da haka wannan sifika ya cancanci a yi masa addu'a, wannan gwamna ya cancanci a yi masa addu'a. Allah ya saka musu da alheri ninkin ba ninkin. Wannan kuwa fitina da musifa Allah ya kawo mana ƙarshenta. Allah ya kawo mana lafiya, ya kawo mana zaman lafiya, su kuma Allah.